Kai jama'a, wallahi tallahi kuɗi ya yi. In an ce muku kuɗi bai yi ba, wallahi ƙarya ne. Wallahi ana son kuɗi. Kaga wannan dai, wannan malami ne wanda kowa da kowa ya san shi a arewacin Najeriya. Malami ne, babban malami ne. Amma ka duba a cikin wannan bidiyo ɗin yadda yake bayanin yawon shaƙatawa da ya yi a duniya, kuma wanda nan gaba kaɗan zai ƙara wucewa zuwa wata duniyar don neman ilimi, ilimin duniya da ilimin lahira. To Allah ka tsare shi zahiran wa baɗinan, kuma Allah ka shiga cikin lamarinmu zahiran wa baɗinan, kuma Allah ya sanya shi daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskuren da yake yi na rayuwa, Allah ka yafe masa, kuma Allah ka yafe mana gaba ɗaya. A wannan bidiyo da zan sa muku, za ku ji yadda yake bayani akan wannan a ziyarar da ya yi a wannan birnin Alƙahira. Za ku ji yadda yake, yadda haka yadda jama'a suke ta kan cece-kuce akan bayanin gina wannan pyramid ɗin, wato wannan gini na Alƙahira. To mu dai ba abin da za mu ce. Cikin addini namu ma har yanzu ba ta gama cika ba, domin har yanzu ba mu je aikin hajji ba, domin aikin hajji yana daga cikin rukunin musulunci. Duk wanda ko bai je aikin hajji ba, ka ga cewa ai musuluncinsa ma bai gama cika ba. Allah ka cika mana wannan rayuwar, cika mana wannan addinin, ka ba mu ikon zuwa wannan wajen kafin mu koma wajen kafin sayyidina Rasulullahi. Ina son kada ka manta ka subscribing a wannan channel namu, sannan ka danna alamar ƙararrawa, duk lokacin da muka saki bidiyo zai zo maka. Sannan kada ka manta ka sake min a cikin comment ɗinka, ka zanna min sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah ya mana dalilin sanadiyyar zuwa Makka, ka ce amin. Alfarma sayyidina Rasulullahi. Wassalatu wassalamu alaika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dai ci gaban da ake da shi a yanzu, gaskiya ko a yanzu ci gaban da ake da shi ba za a iya gina wannan abun ba. Abin da zai ɗauki waɗannan duwatsun ya jera su haka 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 haka. Wasu sun ce aljanu ne suka gina, aliens, wasu sun ce adawa ne. To adawa ba nan suka rayu ba. Wasu sun ce an faɗi dai abubuwa da dama dai, sai dai kawai ka gani ka ga abin mamaki da aka yi a da, wanda mutanen da suka yi, watakila ci gaban ne Allah ya gudanar ya tafi da shi, aka kuma zo aka samu wani ci gaban da ba. Amma gaskiya akwai abin mamaki yadda aka gina wani abu, dutse kan dutse, dutse kan dutse, dutse saman dutse, kuma dutse manya manya, yadda ma za a ɗauke su, wani irin injina ne suka dinga ɗaukar suna jejjera su haka har aka kai ga wannan tsawo haka. Malum, ko kana da wata masaniya game da wannan abu?
Wallahi ba wata masaniya. Abin ya wuce ma inda mutum zai gani a cikin sai ne.
Yau sai dai mutum kawai hasashe, amma ba za ka iya sanin menene aka yi ba. Kai ustaz, ina kake? Ka goshi nan. Ustaz Jafar ko Jafar Muhammad Awal Albani. To a wannan kai ma ustaz mutumin da. To ga sunan dai, muna godiya ga Allah da ya sa muka shiga wannan ƙasa ta Masar, kuma muka zo wannan guri wanda dama guri ne na tarihi. Ka zo ne kawai ka ga me ya faru a duniya. Ni ne yanzu na je uku kenan guraren da ake cewa masu ban mamaki guda uku. Na je Dubai, na ga ginin da ya fi kowanne tsawo. Sannan na je, na zo nan, na ga wannan gini mai ban mamaki. Sai kuma Italy, za mu je Italy yanzu. Na je kuma Paris, na ga Paris Tower. To yanzu na ga dai uku kenan cikin guda bakwai din, da Pyramid da na Dubai da na Paris. Yanzu zan je na Italy, sannan kuma sai na China. Sai wanne ne guda biyu a ina suke? Seven Wonders. So wannan shine abubuwan da haka muna fata. To dai mutane suna wucewa, al'umma tana wucewa, cigaban su yana wucewa, hadarar su tana wucewa, wayewarsu tana wucewa, Allah yana canza wasu mutane. Kuma abin da zai tuna maka in ka shigo Misra, ba za ka manta da annabawa guda huɗu da suke da alaka ko suka shigo Masar ba. Duk yan asalin su ba yan Masar din ba ne, amma sun shigo Masar. Annabi Ibrahim ya shigo da matarsa, wanda hawan Fir'auna na lokacin yayi ƙoƙarin ƙwace masa mata, Allah da ya kuɓutar, wanda muna da kisa cikin Sahih Bukhari. Nabi mun san shigo annabi Musa yana bawa, aka shigo da shi a bawa, aka ce Allah ya tashi mai da shi mai sarauta a wannan gari. Ko mun san shigo annabi Yakubu tare da ƴaƴansa, ko mun san haihuwa annabi Musa da annabi Haruna. Kenan kana iya jingina annabawa guda biyar zuwa ga Masar. Annabi Ibrahim ya shigo Masar, annabi Yusuf ya shigo Masar, annabi Yakub ya shigo Masar, an haifi kuma annabi Musa da annabi Haruna a Masar. Kaga annabawa kusan guda biyar kenan da muke da tabbas cewa sun shigo Masar ko su rayu a Masar ko an haife su a Masar a cikin kabilan Banu Isra'il. To wannan shi ma wani abu ne da in ka shigo Masar zai tuna maka. Amma dai tarihin ya aka gina wannan guri, gaskiya abin da ya kawai duk kama kama ne, Allah ne kawai ya sani. Duk abin da zaka faɗa da shekarun abin da wanda suka gina, da fasaha da aka amfani da ita aka gina, da kuma abubuwan da aka yi, kawai dai shaci faɗa ake ta yi. Ko ka duduba tarihi ma zaka ga dai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har su kansu masana din in suka zo suka wani auna aunan, wasu ma sun jingina, wasu mata suka yi aljanu ne suka sako suka gina, saboda sun ga abin ɗaukan waɗannan gima-giman dutse a ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Akwai irin